Happy Christmas da wasu ke ta jijiya abin jijiyar wuya cewa dan me ba za a ce Happy Christmas ba? Musulmi ba za ka yi wa ɗan uwanka, abokin zamanka da kuke zaune lafiya, ba za ka ce masa Happy Christmas ba. Aka samu waɗanda suke ɗigirgire da addininsu kuma suke tafatawa kan cewa eh, babu laifi, wanda abin da aka sani a tsawon tarihin kafuwar musulunci da tarihin kafuwar dukkan mazhabobi na musulunci, al'a'immatul arba'a kakaf, abin da yake rubuce a cikinsu shine haramcin wannan. Babu wata mazhaba da za ka samu a duniya da aka santa tintini tintini, mazhabar Hanafiya, mazhabar Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya da sauran ma mazhabobin da baka san su ba, abinda duk yake a rubucen su shine cewa haramun ne tahni'atul kufari fi a'yadi. Haramun ne ka ce wa wani da yake idinsa na kafirci, idinsa na addininsa, ka ce ina taya ka murna. A Ibnu Qayyim yake cewa kamar fa ka same shi ne yana sujjada ga gunki, ka ce ina taya ka murna. Yana yi wa gunkinsa sujjada, ka ce ina taya ka murna da kake wa gunkinsa sujjada. To kai ma sai ka faɗi kai, tunda har abin a yi wa mutum murna ne a kansa. Shi yau da wannan da wani biki ne da ba shi da alaƙa da addini, da wani biki ne ya ci wata gasa ko ya yi wata ɗan wata sarauta ko ya ci zaɓe, duk kana ita ya shi murna, wannan babu matsala. Ko ya shiga wani haɗari, Allah ya kuɓutar da shi, kana iya masa jaje ka taya shi murna. Amma ba yana wani addini da addininka Allah subhanahu wata'ala ya yi magana masu tsafi a kai ba, kuma yana yi ka zo ka ce ina taya ka murna, kuma ka ce duk zamantakewa ce. Ai zamantakewa, Allah ce lakum dinukum waliya din, ku yi naku addini, mu yi namu addinin. Haka Allah ya ce. Ba a ce ka tirsasa shi ya naka ba, shi ma san da yake nashin kada ya ce sai ka yi nashin. Saboda haka wannan munasaba ce da take kunshe da wata mummunar aƙida. Ba munasaba ce ta ya ci zaɓe ba, ba munasaba ta ya rashin lafiya ya warke ba, ba munasaba ce ta an masa haihuwa ba, ba munasaba ce ta ya aure ba, wanda duk waɗannan munasabobi ne na zamantakewa, kana iya masa murna a kansu. Ya yi rashin lafiya, kana iya zuwa maka dubo shi, kana iya masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Ya shiga wata musiba, yana fama da rashi, ba ya da abinci, kana iya ba shi abinci. Wanda duk musulunci bai hana wannan ba. Amma yana yin wani abin da addininka ya nuna cewa abu ne mai munin gaske, kuma ka ce ina taya ka murna akan wannan, to wannan akwai rashin hankali. Allah subhanahu wata'ala ya kirawo kiran wani ɗan Allah ko ɗayan uku. Allah ya kira shi babban al'amari, laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da wani abu mai girman gaske, mai girman gaske a muni. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Allah ya ce sammai fa irin su tsatsage, ƙasa ta kekkece, duwatsu su rugurguje, saboda da'u lir-rahmani walada, sun yi wa Allah da'awar yana da ɗa. Wato manyan halittun da muka gani su, Allah subhanahu wataala ya kafa su ba sa girgiji. Wannan maganar Allah yana da ɗaɗin kamar ta girgiza su haka take, duwatsu su rugurguje. Amma kai ɗan adam kana musulmi, amma baka jin shocking, baka shocking da wannan abin da kake ake faɗa, har ma za ka ce kana ta yi murna da wannan farin cikin an haifi Allah ko Allah ya haihu ɗa. Annabi yana cewa Allah yana cewa ɗan adam kana zagi na, bai dace kuma ka zage ni ba. Kana cewa ina da ɗa, alhalin ban riƙi ɗa ba, ban riƙi mata ba. Ashe a zo ana zagin Allah ka ce kai kuma kana taya shi murna? Ba a ce ka hana shi ba, shi ya zaɓa ya yi, amma ka ce kana taya shi murna.
Don haka duk maganar faɗa.